Ai kasuwa ce ta yi kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
Ni abin ne yana bani mamaki gaskiya. Ya za a ce wai mota ta ɓace? Sai ka ce wani tsinke kuma fi sibilillahi Alhaji baka ba da ka je ka ba da report wurin 'yan sanda ba?
To dama wannan wajen nake so a zo. Wannan wajen nake so a zo saboda ni zamana da ke na rasa abin da zai amfana mun ya ƙara mun. Ba zai taɓa yiwuwa ba mu zauna kina zargina akan abubuwan da ba su kamata ba. Kuma motar nan ni sai ma daga baya ma yanzu nake ma ji a jikina anya ma ba da biyu kika bani ba, wallahi motar nan ba da zuciya ɗaya kika bani ba. Saboda duk mutumin da zai baka mota ya kamata ya baka mai a cikin full tanki. Kin bani mota ba mai, ke baki gaya min cewa motar nan ba mai ba, ke baki gaya min motar nan bakin manta ya mutu ba. Na ɗau hanya mota ta tsaya ta mutu, kuma ke kin san ba wadataccen kuɗi ne ni ba. Daga neman mai mashin mu fito mu nemo mai a zo a zuba mota a ɗauke mota, haka ba na dawo ba ma ta jakata da takarduna masu muhimmanci da aka ɗauke motar da su.
Allah mai girman
Ke ta mota kike ko?
Wai yanzu ni in yi asara sannan kuma a zo a rufe ni da bala'i.
Au bala'i ne?
A'a.
To ai ni tsakana da ke ba fa iya matsalar mota ce kaɗai ba.
Nishaɗi ne.
A cikin matsalolina da ke wallahi tallahi wannan matsalar motar ba komai bace ba. Yawwa ina gaya miki. Kuma ke idan da mai lura ce, inda mai lura ce, ni kamar ni yanzu ɗin nan kamata a ce ko babu komai yan naira miliyan 5 ɗin nan 7 a taƙaice kenan a ce ina ɗan juya ta yanda Allah ya mun nasibin nan a kasuwa. Ita kanta wannan motar da aka zo ake surutu har kiya tsaki na wani surutu tuni ma da zan biya ki. Ki ɗau jari mai ƙwari ki miƙa mini ki ga aiki da cikawa.
A'a.
In ma mota kike so a biya ki, rubuta ki aje, kawo miliyan 5, 7, 8 mu ɗan juya zuwa ɗan wani lokaci ki gani.
Kana leƙa mun kofi.
Haka ce wani abin ne a ciki haka da annaci.
Me ke damun ka? Ni ba na son kana dawo mun a haka. Ina zaune ina lallaɓa yanayi na a cikin gida ka dawo fuskar ka a tarmake kamar wani ya maka duka a waje. Ba na son ganin ka a haka dan Allah.
Shafa'atu, bayan da za a yi mutum magidanci ya fita bai san inda za shi ba. Yi ta tunane-tunane, dole mutum ya shiga cikin damuwa. Ba ka da komai ka fita ka je yanda ka fita ka dawo a haka. Kuma baka san ina za ka samu ba, kuma baka san yaushe za ka samu ba. Ba ka da mai baka, baka san waye zai baka ba. Ai dole mutum ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar.
Ni mutum bai nemo hanyar da ya kamata ya dinga samu ba ne. Ka nemo?
Baka nemo hanyar da ya kamata ka dinga samu ba ne. Kai kaɗai ne wanda yake cikin wahala? Ai ba kai kaɗai ba ne. Mutane da dama suna nan suna neman abincin da za su ci. Ni ba barka cikin gaya maka dama tun farko ni wannan sana'ar taka ba burge ni take ba. Don wannan sana'ar tuƙi taka ba sana'a bace. Ba yadda za a yi kana sana'ar tuƙi baka da moto na takamamme na kanka. Sai in ka fita tukunna za a karɓa. In ko kana cikin gida ka kwanta cikin dare zulumi kake yi kada gari ya waye wane ya riga ka ya ɗauki mota. Duk ran da wani ya ɗauki mota baka da aiki. Ina cin abinci a wajen? Ni fa kar ka manta ban saba da wahala ba yawwa. Ko gidan guda a ce an san soyayya bai rufe min ido ba. Ba mu ɓoye cewa taxi kake yi ba. Za wallahi kai ka sani. Kai ka san babana ba zai ba da aure na ba. Soyayya ce ta rufe min ido. Wannan motocin da kake zuwa da shi na abokai ake tunanin motar ka ce.
Ni da na ba da mota ta, aka tafi da mota ta ɓace aka kasa yi wa 'yan sanda report. Sannan ni ce zan ɗauki naira miliyan 5, 10 sai in baka, sai ka je ka jujjuya su, su kuma idan suka ɓata to su ma kaga ba su ma ana iya ɗaukewa.
To shikenan. Ke kin ce an ɗauke mota saboda ban san darajar ki ba, ban san mutuncin ki ba, ban san abin da kike yin ba, kawai sai in ɗau kafa ta wajen 'yan sanda.
Kwarai.
'Yan sanda iyayena ne? Sai ke da kike da dukiya ban zo na miki bayani ba. Ai wannan girmamawa ne ma, ai mutuntawa ne. Kuma na ɗauka ma da na zo na gaya miki zaki dubi Allah, zaki dubi Annabi. Tunda dai harkan nan ba da ita kike zo duniya ba, kuma harkan nan ba da ita zaki tafi ba. Hajiya kar fa ki manta harkokin nan fa duk fa mun sani ba. Ke ma tafiya aka yi aka ban miki su. Saboda haka in dai ba so kike sai kin haɗiye abin da kike da shi ba, zaki tafi. Ke ma ki buɗe mana.
Ha!
Ki buɗa bayan Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haba. Haba da Allah da Annabi. Ni ba na son riƙa jin imanin ki yana rawa wallahi. Wallahi imanin ki in yana rawa ba daɗi irin wannan abin.
Ha!
Ina fatan daga nan har aljanna ana tare amma kina ta rairayan da zan zo kuma a gobe kiyama ina ta lalibai ina ina hajiya take, ina hajiya take.
Sai dai in lalubo kana ina, amma ni ba za ka lalubo ina ina ba saboda daman za ka ganni a bakin gurin.
Kin ga duk a aji wannan maganar. Wallahi kin san duk matsalar wannan abun? Wallahi rashin abun hannu ne. Yau inda da jari na ina juya dan na ara motar kiyama zan bari ma mai ya kare. Ina hawa zan duba da mai ko ba mai in fada gidan mai a zuwa mun mai. To amma ba kuɗi a jikina ban san ya zan ba. Kin ɗau mota kin bani. Kuma da kika ɗau motar nan kika ɗau mukulli kika miƙo min ke ba ɗan wani dunkuli kika dunkulo kika ce gashi ba. Yanzu in kika bani jarin nan ina tabbatar miki Allah za ki ga canji.
Jarin kake so ko?
Shi ake so.
Jari ko?
Eh, in Allah so yarda.
Nawa?
A to kuma
A kar ka damu, kawai faɗi ko nawa kake so.
za a samu 10.
10,000?
Miliyan 10. Haba, 10,000.
Shafa'atu, canja sana'a a wannan zamanin ai ba wai abu ne easy ba. Ba abu ne mai sauƙi ba da kawai ka ga dama zaka zo ka canja. Ni ma ban zaɓa kaina rayuwa haka ba, ni ma samun kaina ne a cikin wannan yanayin. Ba zan so a ce ni ma a ce daga yin aure na irin wannan matsalolin sun biyo baya ba.
Ben neman sana'a kake a hankali a hankali idan ka ce min bari ka fita yadda kake shigo min daga bakin gate zuwa nan silim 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 haka kake idan ka fita daga nan kan ka je gareji inda ake neman rabo inda ake nemo sana'o'in kana tafiya kana layi layi kan ka je mazaje sun ƙwace sana'a kan ka je masu neman su ci sun ƙwace sana'ar. Haka nan zaka tafi kana layi har ka je ka dawo sana'ar ta ƙare sannan ka sake dawo ma haka. A yaushe za mu yi making? A yaushe?
Bi ma'ana dai Shafa'atu kin raina ƙwazona, kin raina ƙoƙarina. Gani kike kawai haka ni ba na so ne ni ko ya za a yi ni a ce ba ni da damuwa ta rashin sana'a. Wai abin nan ko kawai ce? Zabura zan yi fita da gudu?
Zafin nama ce, zafin nama ne. Ka zo min kana layi kuma ka ce min wani
To amma da ba na amma can nake kin san menene matsalar nan da ta faru da ni, kin san ibtila'in da ya same ni.
Je ka ɗauki siminti. Nan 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 ake ɗora buhunnan siminti. Mazaje suke ɗora buhun siminti kuma su dare kuɗaɗe da yawa. Kai ba za ka ɗauki buhun siminti ba ka mai da kanka ni. Sai dai in dai yirb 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 a gida kana ka yirb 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 kuma ka ce wai sana'a ta wata same ka.
Ya kamata Shafa'atu a ce ki tausaya min.
Wai same ka. Kai kan abin tausayi ne.
Mu'amalar da ta faru da ni, matsalar nan da ta faru da ni, gaba ɗaya yanzu tsoron wani ma nake in tunkare shi da wani abu gani nake kamar zai min kallon wancan shirin da aka yi min a baya. Haka nake zargi.
Oho, da zama rayuwa ta gaji haka ai. Ai rayuwa ta gaji haka. Yawwa, rayuwa ta gaji haka. Ba ko da yaushe mutum ke dawoma a cikin damuwa ba. Dole sai Allah ya jarabce ka ta wani ɓangare tukuna za ka gane wane ne kai. So dan haka kwazo yi kwazo ka bani in ci in koshi in yi mul mul mul. Je ka.
Ya kamata dai a ce na da gida na samu sauƙi.
To yanzu me na maka?
Ba komai shi.
Me na maka? Mijina, I love you.
Harisu.
Na'am.
Hai.
Harisu. Wai me kake nufi? Na ce maka zan yi tafiya. Ka zauna ka ɗan taya ni kuma na ɗan firar ɗan nishaɗi da matarka dai da miji fi sibilillahi kafin in gama shirya kayana sai ka fito nan ka zo ka zauna, me haka yake nufi ne?
Abin da yake nufi kenan. Inda aka damu da kai ai nan kai ma kake nuna damuwarka. Amma wajen nan ma da ba a san da kai ba, kawai kowa kansa ya sani. To, ai nuna damuwa ga mutum shine ka damu da abin da ya damu mutum. Amma menene ni wanda kika damu da shi nawa wanda ni nake so? Na zo ina ganin na yi auren huce takaici, ina neman in zama zarare. Me amfani irin wannan abin? Ai ba ya min adalci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Harisu ba kya min adalci wallahi.
Ban gane ba na to kai adalcin kake mun?
To ai ni idan na ce baki min adalci ba, ke bai kamata ki faɗi ki ce ni ba miki adalci ba, domin kowa ya san cewar ni taimaka ne rufa miki asiri. Ina saurayi na na zo na auri bazawara. Ko wannan ma ba taimaka miki ne ba?
Wato saurayi da bazawara ko?
Eh.
Haka ne.
A ba haka ba ne?
Sannu saurayi da bazawara. Haka ne, saurayi da bazawara.
To an zo an tara dukiya kawai an ma rasa yadda za a yi da ita. Ba za a nemi ka shawara akan ya za a yi da dukiya ba. Wannan motar yau na hauta, ya za a yi gobe kai ka hauta? Wannan rigar ta yi sati 2 kana sa ta, ya za a yi ka canza? Duk ba a san a nemi wannan shawarar naka ba. A za a yi tafiya. Za a yi tafiya. Sai ka zo ka zauna kana ta surutu. Ga abubuwa idanunmu suna gani a cikin gida, amma an hana hannun kai ya taba.
Ni har akwai wani abin da bana maka a cikin gidan nan ne? Har su fi sibilillahi. To tafiyan ma wani abu ne ya zama da wani laif magana ce ta daban.
Ai ni ba wani abu na ce ba, ni dai kawai dai cewa na yi a nuna an damu da ni.
Yanzu duk damuwar da nake da kai a cikin gidan nan fi sibilillahi har su baka gani?
Ba irin wannan ba. Ba wai a sana a falo a sana a ɗaki ba, in fito in shiga ban ɗakin wanka ba wannan nake nufi ba. A bani kayan aiki ba wannan ne damuwa ba. Yawwa, ba wai kawai amma girki ka cika koshi kawai ka hau ka kwanta ba shine abin da ake nema ba. A yi shawara da kai, dukiya ce gata, gata a banki, gata a kasuwa, gata a nan gida an rasa yadda za a yi. Ai ina miki adalci wallahi. Kai da wani mai muguwar zuciya ma kika samu da tunawa bai shigo da katti cikin gidan nan sun karɓa abin da za su karɓa ba.
Me kati za su mun ba abin da zai same ni sai alkhairi insha Allahu. Ka gani wannan tijara taka ta ishe ni. Idan ba za mu je cikin nan bari in tafi ni in je in shirya kayana in ɗauko jakata da mayafina. Harisu. Wai ka san duk abubuwan da kake faɗan nan ko dai ka fara shan wani abu ne?
Ba wani abu da nake sha. Wallahi ba wani abu da nake sha illa kawai idanuna yana ganin abubuwa kuma hannuna an ƙi a bari ya taɓa. Shine kawai. Au dariya ma na baki.
So ni yanzu tunda ba za ka shiga ba ni zan je in shirya saboda zan makara, zan je in haɗa jakata in kama gabana in tafiya.
Wai ina zuwa. Ita wannan mota da ita zaki tafi?
Taka ce? Ba tawa ba ce? Da ita zan tafi.
Da ita zaki tafi?
A'a. Tawa ce halak malak da ita zan tafi. Oh Allahu akbar. To ka ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa.
Allah kana gani Allah, Allah kai ne Allah. An kama gida a hau wannan mota yau, a hau wannan mota gobe. Mu an hana mu mu hau wacce za mu hau. Unguwan ma in za a kai ka sai a ɗora ka a wacce ba za a kunna ma AC ba. Ba komai.
Kiran sha. Dan Allah ka daina shan wannan ruwan. Na samo maka ruwan da za ka sha yana nan a cikin ɗaki. In na shiga zan baka, amma dan Allah ka daina shan wannan ruwan randa. To, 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 a kulle yau ne. Yau ba da me ka dawo? Jiya yau. Yadda ka fita ka sake dawo baka dawo min da ko sisi ba.
Ban samu komai ba.
A'a, ba sai ka faɗa ba ma, na gani a idonka. Yayi. To, ni dama maganar da nake so in gaya maka. Gida ne suka turo kan maganar gara. Za a kawo min gara. Ka san gara ya ƙunshi shinkafa, manja, man gyaɗa, su alkaki da su madara dai da sauransu dai. Kayayyakin dai abinci da za su amfane mu nan da watanni.
Alhamdulillah.
Ya na ga har da hamdala kana murmushi, ni ba aka kawo mawa. Ko ka manta ne? Ka fa san ni. Na kana ɗin ba cin bulis za ka yi ba. Bar ganin an kawo abinci ni aka kawo in ci in san maka. So kar kai tunanin an kawo za ka ci bulus, to wallahi ba za ka ci bulus. So ba wai kaya ba ne na ka ci ka yi dariya. Wallahi yanda ka ga yau haka kullum za ka dinga ganin ta na fita nemo abinci. Dan haƙƙinka ne ka bani in yi nanar ka fita rana ka nemo kuɗi. Babu haka ba ne. Wannan da kaga an kawo man ne in ƙara kuma ta ɓangaren iyaye. In kana nan in gutsuran ma iya abin da na ga zan gutsuran ma. Shine bayanin. Kuma kafin nan, yawwa, kafin nan za ka fita ka je ka nemo kuɗinka. Ni ma fa ba zama zan yi ba. Ka san ta ya aka yi ba zan zauna ba? Akwai wata hajiya bazawara ce, na ji ta zo tana nan unguwar Gabas. Tana harkan business haka, hannun jari ake sawa. To ni ma fa ba zan zauna ba. Zan tattara in ka fita aikinka, ni ma ba zan zauna a gida zaman mata ba, zan tashi zan je. Ni ma in ƙulla harka da ita muna sana'a.
Gaskiya ban yi da ba, Shafa'atu. Guda nawa kike? Shekarun ki nawa? Da har zai gidan zaki je zaki wannan ga fita na business. Zamanin nan da ya lalace na san halayenta ba zai yi ba gaskiya. Ni ban yadda ba.
Abadan Allah, me yasa kake min haka? Akwai wani business a cikin shekaru ne? Shekaru ko business ba kuɗi ne. Ina ruwan shekaru da kuɗi? Babu ruwan shekaru da kuɗi, babu ruwan business da maganar shekaru ko wani abu.
To na gani matsalar mu abinci ne, kuma gashi kin yi magana yanzu an kai abinci cikin gidan nan. Me ya kuma sai kin fita kin je wani nema? Ni ki bani da yin tafi fafutukata. In ma za ki ci ki cinye ni biki bani ba, ba matsala ba ne. Ke ki ci abinci na samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Ni kuma mun fita neman sana'a kafin Allah ya warware. Amma magana ki ce za ki je ki dinga kulla wani alaka da wata mata, ni gaskiya ban yadda ba.
Hai.
Matan wannan lokacin ni da yawan su ina jin tsoron su gaskiya.
Hai, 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 hai.
Yawwa. Ba na so a gurɓata min tarbiyyar ki.
Ni tarbiyya ta babu abin da zai same ta. Tana nan yadda ka koyar min tun ina waje har na shigo gidanka. Tana nan babu abin da zai faru da ita. Ni dai dan Allah, dan Annabi, ka bar ni in je in yi wannan business din. Sai amfani ni, kai ma zai amfane ka.
Gaskiya ni dai ban yadda ba.
To,
Ni ban yadda ba gaskiya.
to,
Ki haƙuri ki zaman ki a gida.
To babu damuwa.
Yawwa.
Hakan yayi.
Kin dai ji.
Zan dai ji.
Kamar yaya?
Ban gane kamar ya ba. Ya sa aikata wuyan haƙƙi kuma ka ce min wai na je ji. Ta ina na ji? Ai babu zancen ji.
Tauye hakki ne dan na hana ki ki fita ina so in tsira da maki da mutuncin ki.
Mu dai tsiran mu da juna mutunci. In na je yanzu nan ka da matar ka, kaga kai ma za ka yi alfahari. Matar ka ba irin matar nan ba ne da suke zaman gida su lalata gida su yi waye waye su tsofar da kayayyaki. Sai ni ba irin su zan zama ba.
Gaskiya ban yadda ba.
Tab! Alo tsiya alo danja. Ka fa san halina. Wallahi aure ba zai sa in canza ba, na rantse da girman Qur'ani. Wallahi. Ban yarda. Sai dai ba abin ma da ya ƙaru.
Kaddara ce ta jawo wannan auren ni da baiwar Allah nan. Amma bata isa ta dawo ba. Ina tabbatar miki ni zan buga mata kaba.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran Mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awala Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
James baby. To, na ce ki ƙaraso, kin tsaya kina ta ubanci, me yake faruwa ne? Haba, ki kula, ba fa na son damuwan nan taki. Ba abin da yake damuna illa in ga kin shiga cikin damuwa. A'a. Kai, kin kasa fahimta ta. Bari in gaya miki, duk fa wannan 'yan dabarun da ke ga ina yi, ba fa akan kowa nake ba, sai dan saboda ki. Ba ni da wani buri illa yau in ga mun samu 'yanci ni da ke mun sakata mun wala. Ni nan da yake gani, wallahi na shirya wa wannan matar iya shege kala-kala ya fi a ƙirga. Yanzu ba mun na mota muka yi ba? To wannan ba komai ba ne ba. Ina tabbatar miki idan buƙata ta ta biya, kin ga gidan nan? Ko dai ga baki ɗaya ya zama mallakinmu, ko kuma mu tarkata da ni da ke mu tafi can wani wajen ba tare da ta sani ba. Ya shimfiɗa mana gida irin wannan ko wanda ya fi wannan.
Ni fa na gaji da gafara sa.
Ga zance ina gaya miki, ba sai ma an ga san ba za a ce gafara. Ai sa tuni an gama da shi. Ina gaya miki yanzu ba ta yi tafiya ba? To ba ta isa ta dawo ba. Ah, haba. Ayin Allah suwa da ina gaya miki Ba mace take wa namiji ta kaba ba, to ni zan mata ta kaba. To a kaina za a fara. A kaina za a fara. Ba dai ta yi tafiya ba? To bata isa ta dawo ba. Ni fa kaddara, in kin san kaddara, kaddara ce ta jawo wannan auren ni da baiwar Allah nan. Amma bata isa ta dawo ba. Ina tabbatar miki ni zan buga mata ta kaba. Ni da ke za mu ci mu sha. Zai share mana hanya.
Share har zuwa ina?
Ina jin ka, ya kai shiru.
Ci gaba mana.
Ai sai ki ce kin dawo. Kirka shigowa shi dan adam musulmi ba a san shi riƙa faɗo mutane ba sallama. Amma ki siɗaɗo irin wannan ba kyau.
Da Allah tsaya Harisu. Duk abin da kuka faɗa ka kare na min hankali a cikin kunne na kuka faɗe su. Wallahi dama ba inda zan je.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dama na fara kokwantanka a cikin zuciyata ne. Shi yasa na shirya tafiya domin in tabbatar da abin da zuciyata take ayyana mani, kuma yanzu gashi na tabbatar da idona.
Kar mu yi haka da ke hajiya. Kar mu yi haka, bin diddigin dan adam ba daidai ba ne.
Harisu kenan. Motata na gano abuta. Yes. Kuma wanda ka sayarwa motan da wanda ya dillancin motan suna hannun hukuma.
Da Allah ina zuwa hajiya. Ni kin ce kan rena miki hankali, ni ma bai kamata ki rena min hankali ba. Yaya wannan tsohon zance zaki riƙa ɗauko min zantuttuka?
Kaga da Allah saurara mun, ka bi ni a hankali. Ba ni kaɗai na shigo gidan nan ba, tare nake da jami'an tsaro. Saboda daga nan gurin kana bani takardata su tattara min kai su yi min waje da kai.
Ai wannan dan Allah to wallahi harkar nan taki ni ba haka ba ne, wannan kanwata ce.
Shikenan ai muka warware ni da kai. Sai ka kwashi farkar zan ce kowa ce ce.
Kuma harkar nan taki akwai mugunta, shi yasa kika yi dogo katanga dan irin wannan abin mutum ya la ila illa dan Allah dan annabi karmi haka dake.
Yar ka ce. A to ka yi dogon tsalle mana. Ina zuwa illa mai yanzu na ka rubuta takarda ka bani ko kuma menene? Sake ni kawai ka wuce, gashi nan su shigo su tattara min kai.
Dama hajiya ni aba riƙe ki ba, bari ki can sake ki.
Saki na aure nake magana.
Dan Allah dan annabi hajiya a'a.
Maybe in ka sake ni ma in maka sassauci.
A'a dan Allah ni ki dan Allah ki
To shikenan kakka.
Tabbas ba kai ƙarya ba, kun haɗu da ita ko ta ina. Domin akwai abin mamaki matuƙa a cikin al'amarin. Amma idan ka kalli al'amarin da idon basira za ka gane Allah ne ya ƙaddara shi a haka. Tunda tun a bayan kafin ku haɗu, ashe Allah ya haɗa ku a wani ku ne ba ku sani ba.
Sosai.
Gashi dai an gama kewaye-kewayen an dawo an haɗu. Ta gane cewa kai ne rufin asirinta, kai ma ka gane ita ce abokiyar rufin asirin.
Allah alhakim. Kaga dai bata san ni ba, ban san ta din ba. Amma kamar yadda na gaya maka, labaran mu tare suke tafiya. Kuma wani babban abin mamakin shine wanda ya min sanadin da na shiga damuwar da ban taɓa shiga irin ta ba a rayuwa. Wanda shi ya jawo har na kai matsayin da nake ciki a yanzu. Gashi ta hanyar tasan dai kuma Allah zai kawo min waraka ta ɓangaren in Allah ya yarda.
Insha Allah, gaskiya ne.
Gaskiya na karɓa, amma kawai tunani na dai dama ita Shafa, kuma ka san da ita yadda mace take da kishi. Da haka babu yanda za a ce wannan abun bai dame ta ba. To amma kuma fa an aka kalli ɗaya ɓangaren ita kuma ita Hajiya Rahama ita ma bai kamata a yi mata haka ba. Saboda ta nuna irin yadda ta sha wahala da kuma yadda take neman ɗauki. To kaga da haka ina ganin gaskiya haƙura zan karɓa kawai.
Ba shi ne dai, ai bai kamata ba.
Illa iyaka shine na iya ƙoƙari na daina ga cewa ita Shafan ta fahimci yadda al'amuran za su kasance a zauna lafiya. Ko ba haka ba?
Yawwa, gaskiya ne.
Yawwa, so shine dai kawai nake ta tunani.
Ai kar ma ka sa wannan a ranka. Domin wannan al'amarin fa akwai kawai dai lamarin Allah ne. Amma dai akwai abin mamaki in ka kalli abin. Yanzu yadda ka rinƙa goce-goce kana zille-zille duk aka yi gama yawon dai aka dawo. Ashe da'irar ɗaya ce, inuwa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Don haka ita ma Shafa haƙuri za ta yi, haka Allah ya ƙaddara.
To ya za ta yi?
Eh, ka zama mijin Hajiya da Shafa.
Ba zuwa ka da dama, Allah dai ya tabbatar da alkhairi.
Eh, amin ya Allah.
Allah ka samu mu dace.
Ba kyau.
Ba kyau.
A yanzu da kyau.
Namaste, ina wuni?
Lafiya lau, tashi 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 da Allah tashi.
Ya hanya?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
An same ku lafiya?
Lafiya lau.
Wato na lura dai wannan ɗabi'a ki ce. Da haka ko yaya na kai ga cewar a bari ba za ki iya daina ba. To ba komai.
Ko za mu shiga daga ciki? Ai ba tsaya nan ba ko?
A ina ganin nan ɗan ma ya wadatar. Wato Hajiya Rahama, bayan tafiyata na yi dogon nazari akan uzurin da kika kawo min, kuma ina ganin zan iya cewa yanzu na yanke shawara.
To, yau kuma wace rana? Wannan shawara an yanke ta. Ai to alhamdulillah.
Na lura da cewa idan har Allah ya tabbatar da wannan al'amari babu wata matsala insha Allah kamar yadda kika buƙata. Da haka ina ganin na karɓi uzurinki. Da haka ma'ana dai na aminta da magana aure na da ke.
Dan Allah. Alhamdulillah.
Illa iyaka kawai na da wani tunani. Alaƙar ki da matata wadda ita ce ta yi sanadin haɗuwata da ke, kin ga ita wani abu take nufi daban sai kuma wani abu ya biyo baya. Da haka ba na so ya zamto kamar an yi wani abu da zai zamto an ci zalunta. Duk da dai hakan da za a yi ba haramun ba ne. Kuma na yi duba na tausaya na ga cewar hakan ɗin da gaske maslaha ce a gare mu daga ni har ke. Saboda haka tunanina shine, shin waye zai ga Shafa'atu tsakanin ni tsakanin ke cewar ga yanda al'amarin nan zai kasance? Shin ni zan gaya mata ko ke ce dai? Mu dai san yadda za a yi dai a mata adalci yanda zai zamto bata samu ta samu ƙwaruwa ba. Eh, ina ganin insha Allahu tunda dai mu ba yara ba ne, a yi ta kawai ta ƙare a wuce gurin.
Wallahi tsabar farin ciki ni ban ma san me zan ce ba. Amma kai ne ya kamata ka faɗi mata.
Shikenan, zan yi tunanin abin da ya kamata insha Allah.
To bari in kawo maka ko ruwa baka sha ba fa.
Ba komai, kar ki damu. Me kike ci da baka na zuba? Abin nan da ba ɗaukar lokaci za yi ba. Ina ganin a satin nan ya kamata a ce an yi abin da ya kamata saboda kar ma a ja dogon lokaci.
Gaskiya ne.
Yawwa, kin san an ce gaggawa aikin shaiɗan ko? Kuma sannu sannu daga Allah take. To na samu lokaci sosai na yi tunani ne akan abin da ya kamata. Kuma alhamdulillah yanzu gashi na tabbata sakamakon ya yi miki daɗi.
Gaskiya dai na ji daɗi. Wannan shawara ta ɗauki dogon lokaci, shawara, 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 yau Allah ya kawo min ƙarshen shawara.
To amma Hajiya ina da sharaɗi gaskiya. Ina gudun kada abin da ya faru da mijinki na baya ni ma ya kasance a tare da ni. Ina ganin yanzu mu yi wani tsari. Maimakon kawai a ce na aure ki saboda kina da wadata wani abu a riƙa ɗauka ana bani auren ɗauki sandarka ɗin, me zai hana mu yi a rubuce? In yi tunanin me zan yi na dogaro da kaina. Kuɗin duk da za ki ɗauka ki ba, mu yi shi a rubuce a gaban 'yan uwanki da hukuma da duk wanda kike ganin kin aminta da shi, da sa hannunki da nawa saboda sha'anin rayuwa da mutuwa. Yawwa, in ci gaba da juyawa ni ma ina jin ina samun wani abin da zan iya ci da ke, in san cewa ni ma miji ne. Kuma kin ga yanzu zan zama mijin mata biyu ne. To ya kamata a ce ni nake fita nake nemo abin da zan baki na bata. Ba wai kullum ke ki riƙa bani ba. Kina bani ina bata, wataƙila wata rana hakan zai iya zamantowa ta ga kamar an mata wani abu na ƙasƙanci.
Ba damuwa. In dai wannan ne duk abin da ka ce ni ma ya mun insha Allah.
To alhamdulillah. Shikenan, sai ki shirye-shiryen da ya kamata, abin da ake ciki sai ki sanar da ni.
Ba komai insha Allah.
Ni zan koma. Assalamu alaikum.
Ka gaida
To insha Allah. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi. Yayi.
Amin wa alaikum salam.
A duniya ta yi kyau, arziki ya yi.
A'a, mai gida.
Hawa.
Ya na ganka yau cikin fara'a?
Haba, ai dole ki gani wasai yau ɗin nan. Domin ina baki labari irin gamdakatar ɗin da ƙaribi ni ma shi na yi.
Gamdakatar kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ban gane ba.
Au, to na gane, ba fa irin abin da kike nufi ba. Ba irin, ina nufin irin yadda Allah ya kawo masa waraka, ni ma Allah ya kawo mu. Ina baki labari. Ina zaune a shago sai ga wani bawan Allah. Ya zo rimi-rimi muka gaisa. Ya ce bawan Allah nan ba kaza ka bani. Ya je ashe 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 gashi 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 gashi. Ke kin san wani abu? Kwana kwanan nan za ki ji an fara. Alhaji Ma'azu mai lemo.
Ka mun bayani in gane.
Daga nan kuma za a fara ɗan ɗan ɗan. Kin san ɗan ɗan ɗin nan sun fi komai.
To Allah ya sa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah. Don haka mun yi da su. Yanzu za su kira ni, za mu je a fara buga harkoki. Za a zauna a ce mana ga kullum dai akwai sallama.
Masha Allah.
Kin ga ba zan rinƙa dawowa gidan nan hannu rabbana ba. Sannan in aka yi ciniki za a kasafta kowa da kasansa za a rinƙa ware masa. Kin ga insha Allah rayuwa za ta warware.
Sha.
Duk ko maɗan za ta tashi. Ai alhamdulillah. Shi yasa zama da abokin kirki abu ne mai matuƙar fa'ida.
Gaskiya ne.
Gani na da ƙaribu da ake kuma ana kyautata masa zaton mutumin kirki ne, shi yasa ni ma aka kalle ni a matsayin mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Shi yasa mutane su rinƙa abotaka da mutanen kirki. Domin anil mar'i la tas'al wa absar qarinuhu fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, haka malam mai ta'alimi ya ce. Kar ka tambayi wane ne abokinka, abokinsa misali in kana so ka gane waye mutum, ka kalli wa yake tare da shi. In mutumin banza yake tare da shi, shi ma mutumin banza ne. In na kirki ne, na kirki ne. In dai tarayya ta da ƙaribu alhamdulillah.
Gaskiya ne. Amma mai gida, ina da wata 'yar shawara.
To, kulu.
Kamar yadda wayannan mutane suka ga nagartarka da amana, suka ga ka cancanta kuma ka dace, suka baka wannan matsayin. Don Allah mai gida, ina roƙonka da ka riƙe musu amana.
Insha Allah.
Ka kuma kasance mai cika alkawari.
Insha Allah kuma ba zan ba su kunya ba.
Ah, yau akwai cin daɗi a gidan nan mai gida.
Kin ji kike kuma farawa da iyawa?
Ah, to me ake jira? Tunda Allah ya hore mana.
Ai yanzu yadda muka yi da su za su kira ni, za mu je mu zauna a shirya yadda kasuwanci zai kasance.
Gaskiya ne.
Ko dai ya kasa kullum dai akwai sallama da za a rinka bani.
To.
Kin ga ko a nan insha Allah za a warware. Ba dai za a rinka dawa gida haka hannu rabbana ba. Sannan kuma in an yi ciniki kana da naka kasa.
Ah, gaskiya abin yayi.
Eh, a'a. Ikon Allah to. Ai ga ma mutanen.
Dan Allah, a haka. Daga ka ji.
Salamu alaikum. Rake ya ce. Alhamdulillah. Lafiya kalau, ya gida? Eh, gobe da safe? To insha Allah, insha Allah. Eh, na gode Alhaji, Allah ya ƙara lafiya. Eh, insha Allah zan shigo da wuri. Eh, Allah ya ƙara sutura, na gode. To kin ga ikon Allah. Gobe gobe aka ce in fito.
Dan Allah! Ha! Allah mun gode maka.
Allah mun gode. Eh, ke mu daga ciki.
To shi, ah to bari ƙarasa mana abu mana.
Duniya ta yi to ina ciki, biyo ni da shi.
Shikenan, ai zaka ci daɗi yau. Insha Allah gidan nan akwai cin daɗi. Insha Allah.
Salamu alaikum. Wala baki da dama. To albishirinki. Fari ko ja. In muka haɗu fa sai kin bani. To abin nan dai ya kan kama. Wannan guda ai sai ki je ki fasa mun kunne. Wallahi ke dai ki bari. Ai ina cikin nishaɗi da farin ciki yau ɗin nan. Wallahi kuwa. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh to bari zan kira ki sai mu yi magana daga baya mu san ya za a yi ko? To na gode Hajiya Sadiya. To alhamdulillah. Kai, wallahi ba ki da dama. Ha? Shafa'atu.
Na'am Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Shafa'atu.
Na'am Hajiya.
Ke ce tafe?
Wallahi ni ce. Hajiya, dama abin da ke tafe da ni. Na zo ne in jaddada godiya na a gare ki kuma in roƙi gafara. Duk da yake a baya na yi wauta da ƙuruciya da shashanci.
Amma a yanzu na fahimci cewa na yi kuskure, kuma na yi nadama, kuma na yi shirya zan gyara duk wani kuskuren da na yi. Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Domin kuwa zama da ke shi ya nusar da ni da kyautatawa da rashin kyautatawa na. Na tabbatar da a ce ke ba mutumiyar kirki ba ce, da ba zan tsinci kaina a halin nan da na tsinci kaina na farin ciki ba. Don haka na gode, Allah ya saka miki da alkhairi don kin zama salar canza rayuwata da wasu abubuwan da na yi a baya. Na gode, Hajiya.
Shafa'atu, ina ga ba guri na ya kamata ki zo neman gafara ba. Ya fi dacewa a ce a gurin mijinki kika je kika nemi gafara. Duk da dai kusan abu ɗaya muke nema, amma ina ga ya fi dacewa da ki je gurin mijinki ki nemi gafara. Kuma ina ga kamar kin yi latti, amma dai ki je ki ba shi haƙuri. Ina da yaƙinin insha Allahu zai yi haƙuri. Kuma sai ki kiyaye gaba. Mu je ciki mu ci abinci ko?
A'a, na ƙoshi, na ci abinci a gida kafin in fito.
Allah Shafa'atu. To ba damuwa.
To Hajiya, ni zan tafi.
To shikenan Shafa'atu, ki zo da ni.
Yau.
Na gode. To ba damuwa.
Sai an jima.
To ko zuwa ya gaya mata? To ni in ma ya gaya mata dai ai ba fasawa zan ba. Tana gidanta, ina gidana. Kuma ya amince. To meye ne matsala ta? Wayyo Allah.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura, haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai duk laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh na ki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.